To ka ga bambancin sahabbai da mu ko? Yanzu sun ga malamin su ne cikin farin ciki suka fara murna. Yanzu Malam Kabirun ka fara ɗaura gizira 250 nan, kana wata mota mai numfashi, sai an fara waye bashi, ka ji rainin wayo, wai waye bashi, yan gidan taki zama. Wanda ya bashi ya san ya bashi, shine Allah. Su suna son ci gaban malamansu da shugabanninsu, mu kuma sai uban tsinuwa da ɗibiyan albarka. Shi yasa duk jiya yau haka muke a durƙushe. Eh mana, shine duk wanda zai ɗauko wahayi wanda Allah ya bashi ajiyar wahayi a ƙirjin shi, da an bashi ajiyar naira sai zama wani tsiya, saboda baka san Allah bane. An gane kuwa? Ka gane ustaz? Yawwa. Hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Duk abin da suke tarawa kai ma zaka iya. Kada wani baka tsoro, ƙarya ce, duk buge ce, duk buge ce, takaddu ne kawai. Kuma Allah na ba wanda ya so. Eh, yana ba wanda ya so. Yasa Allah da malaman sunna har private jet sai su rinka hawa kasan nan suna da'awa. Sai dai ka mutu, wallahi sai dai ka mutu dan bakin ciki, wallahi sai dai ka mutu. Wannan malamin Sheikh Wahid Abdulsalam Bali mai littafin nan, private jet yake da ita a Misra. Ni na ga da'awarsa inda ya sauka a daji yana musuluntar da mutane, yana ɗibo su da private jet ɗinsa. Ka je ka ga littattafansa series ɗin nan na waɗannan albidayat bidayat da yake Malam Nura, kusan guda 16. Su za su karantar, su sa dala su buga, kuma su yekuwa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah da muna bayan su. Eh, a da yaddan Allah ba za mu mutu ba sai mun bakanta ran makiya, sai mun faranta mu muminai. Mu je zuwa ai kun makara, an riga an gane hanya. Allah ya datar da mu.